Barkanku da zuwa tashar AMD Turƙashi, wai ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Batun rigimar Hanan da kuma Sarki Ali Nuhu to fa ta zo ƙarshe. Sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa don jin ya ta kasance, wane ne ya janye wannan ƙara. Wanda ya shigar ɗin ne Sarki Ali Nuhu, to shin me aka yi mai ya janye wannan ƙara? Sai ku fara biyo mu ɗin da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Batun rigimar Sarki Ali Nuhu da kuma Hanan Bashir lalle babu shakka ta zo ƙarshe, duba da cewa dama in mun tuna ba mun manta ba, mutane da dama na gefe-gefen Sarki Ali Nuhu da kuma gefe-gefen Hannatu Bashir ɗin suna ta maganganu gami da raɗe-raɗi akan cewa wannan rigima ba wata mai ɗorewa ba ce, duba da cewa su dukansu dattijan masana'antar Kannywood ne waɗanda aka daɗe ana gwagwarmaya da su. Lalle babu shakka to idan rigima ta taso ba lalle bane ta yi girma kuma ta yi yaɗan da ake tsammani, sai dai kuma yayin da ake tsammanin kuma za ta girma ɗin, sai kuma aka ga ta mutun. Dama daga inda aka fara cire rai da cewa rigimar za ta mutu, duba da cewa daga lokacin da Ali Nuhu ya ɗauki Hannatu Bashir ya kai ta kotu, daga lokacin ne aka fara tunanin kuma da raɗe raɗin cewa wannan rigima fa sai ta ɗore kuma sai an hukunta wani daga cikin su, tunda dai har rigimar ta kai da kaiwa kotu. Sai kuma daga bisani ne yanzu haka mai doki ya yi ƙoƙarin shawo kan linzamin dokinsa wajen ganin cewa ya yi kwana da shi don kai ya tunkari inda ba nan ake so ya je ba. Kamar yadda ake cewa dama zafin zuciya yakan sa a yanke hukunci ba tare da sanin abin da zai je ya dawo ba, to haka zalika Sarki Ali Nuhu ya yanke hukunci ba tare da tunawa da wace ce Hannatu Bashir a wajensa ba, sai kuma daga bisani ya gane cewa ya kamata a ce ya mata afuwa. Kamar yadda ta je ta roƙi afuwar kafa da kafa wajen Sarki Ali Nuhu, shi kuma ya ga ya dace a ce kawai ya yi mata afuwa a dangane da wannan ƙara tashi da ya shigar na ganin cewa ba ta mai daidai ba, shi ma kuma ya ga cewa ya yi kamata ya yafe mata, duba da cewa duk ɗan adam ajizi ne, kuma ɗan adam ya kamata a ce yana yafe kuskure idan an mai an aikata masa shi, tunda cewa dama shi ma Allah gafurur rahimu ne, yakan yafe abubuwa da dama idan an aikata mai. Kaga kenan in dai kana so ka samu kai ma yafiyar Ubangiji, to ka yafe wa mutum ɗan uwanka. Dama haka addinin mu ya koyar da mu. Babu shakka wannan rigima ta su farkon farawa an ɗauka fa kamar yadda na gaya muku a bayan cewa ba za ta lafa ba, waɗansu kuma dama sun ɗauka za ta lafa, duba da cewa 'yan masana'antar Kannywood tsintsiya ne maɗaurin ki ɗaya ga wanda ya gane, ballantana kuma shi Sarki Ali Nuhu da ake ganin cewa babba ne a cikin masana'antar Kannywood ɗin. To lalle babu shakka ba lalle bane rigima ta tasiranta da shi, duba da cewa bai taɓa yin irin wannan rigima wacce ta kai haka ba. Shi yasa ake sa ran cewa wannan ɗin ma ba za ta yi nisa ba. Rigimar Kannywood dama ko da an fara ta, za a ga waɗansu sun zo sun ruwa sun tsaki akan wajen ganin cewa an ba da haƙuri an kuma daƙile faruwar matakin da ake so a ɗauka akan abin. To haka zalika Hannatu Bashir da Ali Nuhu sun fahirya kansu kuma sun haɗe, don haka masu jita-jita akan cewa kaza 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 sai ku ja baya, duba da cewa dama ita jita-jita babu abin da take haifarwa illa rahin fahimta da kuma ƙara tanzara waɗanda suke rigimar a tsakaninsu wajen ganin cewa sun ci gaba da rigimar har ta kai ta kawo ga an haifi ɗa mara ido. To wannan dai Allah ya kawo ƙarshen ta, kuma muna godiya ga Ubangiji Subhanahu wata'ala, duba da cewa dama shine nan ya san abin da zai faru gobe da kuma anjima. Haka zalika shi ya wanzar da wannan shiryuwa tsakanin Ali Nuhu da kuma Hannatu Bashir. To masu sauraron mu na yau da kullun, shin me za ku iya cewa? Za ku iya bayyana mana irin yanayin jin daɗin da kuka yi a bisa wannan shiryuwa da Sarki Ali Nuhu da kuma Hannatu Bashir? Duk jarumai ne na masana'antar Kannywood, kuma jarumai ne wanda aka daɗe ana gwagwarmaya da su. Haka zalika ba lalle bane a ce mutum ya taso yana kallon Hausa fim ya ce bai san ɗaya daga cikinsu ba, bai san Sarki Ali Nuhu ba, haka zalika bai san Hannatu Bashir ba. Dole ne in dai kana mu'amala kuma kana ta'ammali da kallon Hausa fim, dole ne zaka san ɗaya daga cikinsu. Kaga kuwa ya dace a ce akwai gwaninka a ciki, dole ne akwai wanda zaka ji kana so a ranka. To don haka dole ne zaka yi farin ciki wajen ganin cewa ya samu yayi yafiya ga ɗayansu. Lalle babu shakka muna jin ra'ayoyinku ta wannan tasha ta mai inganci, wato AMD TV Hausa. AMD TV Hausa ta kuci.